Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawar sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau ma an ga mu ɗauke da wasu muhimman surruka masu matuƙar amfani da yardan Allah ta'ala. Sirri ne wanda na farko sirri ne na watan dafa'i, yana da ƙarfi sosai wannan dafa'in, za a ga shi nan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Fa'idatun dafa'i. Wannan dafa'i ne kuma jalabi ne, yana da ƙarfi sosai. Yanda ake yi shine insha Allah ana rubuta alam nashara laka sadaraka zuwa ƙarshen sura ƙafa 9, sannan a rubuta inna anzalnahu fi lailatul qadri zuwa ƙarshe ƙafa 9, sannan a karanta alƙari'atu shi ma ƙafa 9, sannan a rubuta su za a fara yi tukunna. Ya rubuta su za a yi, sannan alam tara ma ƙafa 9, sannan iza ja'a ma nasrullahi al-fatahu zuwa ƙarshe shi ma ƙafa 9, sannan sai tabar yada ƙafa 9, sai kulhuwa ƙafa 9, sai falaki 9, sai nasi ma 9. Sannan da alƙalami guda 9 ake yi. Kowane alƙalami ɗaya za a rubuta sura ɗaya da shi har a gama rubutun. Idan an kammala rubutun sai a samu dutse mai nauyi, wato dutse mai nauyi irin na markaɗe ɗin nan wanda ake markaɗe da shi nan, shi za a samu. Sai in ka same shi sai ka ainihin watan saka shi a cikin rubutun. Za ka sa shi a wuta ne ya ƙone tukunna, ya yi zafi, sai ka saka shi a cikin rubutun. In ka sa shi a cikin rubutun sai ka samu garin ƙaiƙayi kuma kan mashakiya da kainuwa, sai ka zuba a rubutun, sai kuma ka sha ka shafe jikinka. To haka ake yi tsawon kwana 9. Bi iznillahi ta'ala in dai ana aka yi wannan, to za a yi mamaki sosai wajen samun dafa'i mai girma da izinin Allah ta'ala, insha Allah. Sannan bayan haka akwai kuma sirri na gaba wanda shi kuma insha Allah sirri ne na kafe mace, wato sirri na kafin mace. Idan kana so ka kafe mace ne ko matanka ko ɗanka ko wani naka, musamman mace ma kake so ka kulle ta a gidanka, ka kafe ta har abada kada ta yi yaji. To yanda za ka yi shi ne za ka rubuta wannan ƙarshen mubin mubin na Yasin ɗin nan, fi imamil mubin, sai ka buɗe min jayan. Wa ma alaina illa balagul mubin, ka buɗe min jayan. Inni iza lafi dalalin mubin, ka buɗe min jayan. Illa fi dalalin mubin, ka buɗe min jayan. Innahu lakum aduwwun mubin, sai ka buɗe min jayan. Illa zikirun wa qur'anul mubin, ka buɗe min jayan. Fa iza huwa kasimul mubin, ka buɗe min jayan. Sai ka sassaka sunanta a ciki, amma ana rubutun ne da jinin zakara. Za ka samu zakara da jinin shi, wato jinin zakara in ja kenan, jan zakara.
Jinin shi za ka rubuta, sai ka yi laya. Idan ka yi laya, sai ka binne shi a ko cikin ɗakinta ko kuma a cikin gidanka. To bi'iznillahi ta'ala har abada ba za ta yi yaji ba. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu, kar a yi wasa da shi. Lalle kuwa ko ɗanka kake so ka kafe shi ya daina yawace yawace, amma an fi yi akan mace haka da ake so a kafe ta a gida insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na gaba. Sirri na gaba shi kuma sirri ne wato shi ma na lalata asiri, wanda ina ga kamar mun taɓa bayar da shi amma za mu sake bayarwa insha Allahu. Ga shi nan yadda kuke ganin shi nan. Sai wannan hatimin a gan shi da kyau. Lallai to yanda ake ana rubuta waton wannan ismi ne, in kana so duk wanda ya maka asiri ya koma kan shi da sauransu dai insha Allahu. To ana rubuta ahamun saka kuma ala'uyasun amma a juye kamar yadda yake a rubuce a nan shine za ga saya'u halakun kasanmu ha'a, haka za a rubuta shi ƙafa 1111. Sannan da wannan aya kuma waradallahu allazina kafaru bi gaizihim zuwa ƙarshen aya ƙafa 200 da guda huɗu. Sai a haɗa a wanke, idan an wanke sai a rubuta wannan hatimi ƙafa ɗaya. Sai a wanke tsakiyar dare misalin 12, sai a sha da niyan lalacewar asiri a jiki da kuma duk wanda ya ma abu ya koma kan shi, sai ka sha ka shafe jiki. To biiznillahi ta'ala aka yi haka duk wanda ya maka abu zai koma kan shi. Duk wanda ya maka abu zai koma kan shi da izinin Allah ta'ala. Lallai kuwa insha Allah. Sai kuma sirri na gaba da za mu bayar da shi, shi ma biiznillahi ta'ala. Sirri ne shi kuma wato na ɗaurin baki. Insha Allah sirri na ɗaurin baki. Idan kana so ka ɗaure bakin wani ne ko wasu mutane da kake so ka ɗaure musu baki akan wani abu da ba ka so a yi magana a kai ko kuma suke so su cuce ka akan wani lamarinka. To yanda aka ga wannan hatimi, yawwa za a rubuta shi. Za a rubuta shi a jikin takarda, baƙin takarda, sai a binne shi a kabari bi iznillahi ta'ala har abada. Maganan ba zai fita ba har sai ranar tashin alkiyama. A tsakiyar hatimin za ku ga an sa ismu, a nan za ka sa sunan mutum ɗaya ne ko suna da yawa duka. Insha Allahu ta'ala. Ya lalle kuwa kamar yadda muka yi bayanin nan haka yake insha Allahu. A nan za mu dakata kuma sai Allah ya sake ba mu wani ikon kuma. Masha Allah.